Ɗin an zara hasken, an fitar da shi daga duhun da duniya da take ciki. To babu mai iya yin wannan in ba Allah ba. Fa idahum naslahu minhu nahar, muna zare yuni daga cikin dare, fa idahum mudlimun, sai ga su sun zamanto sun shiga cikin duhu. Wato yayin da zai zamanto duniyar ta fita daga inda rana, hasken rana take, zai zamanto kamar an zara hasken ranar ne, sai ta koma asalinta, duhu. Gabaki ɗaya duhu, sai ta zamanto cikin duhu. Duk wanda suke tafiya a cikin jirgi su rinka duba, akwai map da ake sawa, musamman masu tafiya a cikin jiragen da suke zuwa daga ƙasa zuwa ƙasa, ba a cikin ƙasarmu nan Najeriya ba. In za ka tafi daga wata ƙasa zuwa ƙasa, ka rinka duba map da suke sanyawa. A kusan yi duk za ga jirgi za su sanya map. Idan suka sanya map, in aka sanya map ɗin nan, ka rinka dubawa ka ga yadda gari yake wayewa da yadda dare yake zuwa, ka ga abin mamaki. Domin suran taswirar duniyar ce kake gani, ga yanda wato ɓangare wurare da dama na duniya ɗin yanda dare yake shigan musu, sauran kuma suna nan da sauran rana da su ma kuma yanda a hankali sai ga dare yana shigan musu, ana zare musu ranar, dare yana rufe su, ana zare musu ranar, dare yana rufe su. To wannan aya ce, domin babu mai iya yin wannan in ba Allah jalla wa'ala ba. Domin wannan ya ƙunshi sani, kuma ya ƙunshi hikima, ya ƙunshi gwaninta. Sani akwai lissafi a ciki, saboda lissafi shine zai sa a ce lokacin da ranar za ta zo, koyaushe a wannan lokacin ranar take zuwa, lokacin da dare zai da za a zare ranar, dare ya shigo, kowane lokaci na shekara a lokacin yake. Wannan kaga akwai lissafi a cikin yadda tafiyar dare ɗin da rana suke, akwai lissafi wanda yake nuna sani. Tunda shi kansa wannan, idan aka ce za a baka ka je ka yi lissafi, ordinary ɗan secondary school ba zai iya lissafin tafiyar dare da rana ba a cikin ɗan mathematics ɗin da ake yi. Amma in aka baka aka ce ka je ka yi, sai ka tsaya ka yi bincike, ka tsaya ka rubuta equations, ka ga sai ka haɗa trigonometry da geometry kafin ka gane yadda tafiyar za ta kasance. To kaga wannan aya ce, domin aya ce da take nuna na farko gwanintar Allah da saninsa. Da haka da ake maganar mathematics, ai Allah shine ya halicci mathematics, kuma shine ya bayyana mathematics a cikin halittarsa, a cikin tafiyar dare da rana. In baka gane mathematics ɗin da ke ciki ba, to lalle kai jahili ne, baka san mathematics ba. To kawai wannan ya isa ya zamanto maka aya. To sannan Allah ta'ala ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudu, tana gudana, tana tafiya ya zuwa ga matabbata a gare ta. Wannan matabbata ta rana, malamai sun yi saɓani akan mecece matabbatarta da kuma gudanar rana. Tafiyar rana shine abin da yake shine yake a zahiri a gare mu, shine abin da yake a zahiri a gare mu. Amma ilimi ya nuna kan cewa duniya ce take tafiya, ake ganin kamar rana ce take tafiya. Wannan relativity ne. Hakikatan rana tana tafiya, amma tafiyar ranar da muke gani ba ta ranar ba ce, ta duniya ce dangane da rana. Amma ita tafiyar rana dangane da sauran halittun Allah ba za mu iya gani ba, domin a cikin Milky Way, ita kanta rana da abin da ta kunsa na taurarinta duk tafiya suke, sai dai wannan tafiyar ba ma gani. Amma tafiyar ranar da muke gani ita tafiya ce ta majazi, ba ta hakika ba. Tamu tafiyar ce wadda ba za mu gani ba. Gudu muke fa a zaman da muke ɗin nan akan duniya, gudu muke, a guje muke, a ba za mu gani ba, ba za mu gani ba. Yanzu kamar kana cikin jirgin ƙasa, wani ma yana cikin jirgin ƙasa, kuka zo kuna tafiya, jirgin ƙasa ya zo ya same ku, duk kuna gudu, saurin ku ɗaya, sai ka ga kamar a tsaye kuke. In kana kallon waɗanda suke cikin jirgin ƙasan nan, sai ka ga kamar a tsaye can kuke, ba za ka ga kuna tafiya ba. Amma da za ka ga ya ɗan fika gudu, sai ka ga kamar da laƙaƙi yake wuce ka nan, ka gudu kuke yi na bala'i, amma sai ka ga kamar a hankali yake tafiya. Ba za ka san cewa gudu kuke ba Sai in kaga jirgin ƙasan da yake towa ta ɗaya ɓangaren, kai kana tafiya, shi yana tafiya ta akasi, sai ka ga kamar bullet haka za ka ga ya zo ya wuce ka. To wannan shine relativity. To haka duniya take, ba za ka ji ba ka jin tafiyar, kuma saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara tafiyar, ita kanta rana ba ka ganin tafiyar, amma ka san tana tafiya, saboda za ka ga inuwa yadda za ka ga a hankali tana ƙaruwa, a hankali tana ƙaruwa, a hankali tana ƙaruwa. Ba za to wannan tafiyar duniya ce. To Allah ya ce duniya tana tafiya ya zuwa ga matabbatarta. Wannan matabbata, malamai suka ce, waɗansu suka ce wato matabbatarta ta gefen kudu, ta gefen arewa, da matabbatarta ta gefen kudu. Ta gefen arewa shine ta tike ya zuwa ga Tropic of Cancer, daraja 26, a daraja 26 ko 23, Tropic of Cancer 20, yawa 23 da rabi. Sai ta kai can, shine lokacin da zai zamanto wuni yafi koyaushe tsawo ga waɗanda suke ɓangaren arewa na duniya, har a kai inda zai zamanto ba sa ganin dare gaba ɗaya, rana suke gani, kamar yadda suke a can arewacin Norway da Finland da sauransu. Ba sa ganin rana sam a nan wajen, za su ‘yan kwanaki ba sa ganin dare, cikin rana suke jiddadu. Eh, a ba 90, kafin 90 degrees ɗin ma ai ko kaɗan. Eh, 6, yawa, daga daidai Arctic Circle. Akwai lokacin da kwanaki da zai zamanto ba a ganin rana. Mun yi magana da Sheikh Taqi Usmani, shi ya taɓa zuwa can aksa nan wajen. To a lokacin nan sallar azahar ya za ka yi da sallar azahar da la'asar da magariba da isha? Domin kwana da kwanaki za ka yi rana ba ta faɗuwa. Eh, sai a yi kirdado. Da me za a yi kirdado? Da wani agogo? Agogon wani lokaci? Agogon wani lokaci? Har azumin. Eh, shi Sheikh Taqi hafizahullah ya ce sai ya aiki da lokacin garin Oslo, capital ɗin Norway, tunda su rana tana fitowa, rana tana faɗuwa, saboda haka ana sanin lokaci. Waɗansu malamai suka ce a aiki da lokacin fitowar rana da faduwar rana ta Maka, amma wannan babu dalili akan wannan. Bal akwai waɗansu malamai da suka ce sallah ta faɗi don babu sababi. Suka ce babu, ba za ka ga, kamar yadda suka ce, wato da za a ce mutum ya je wajen da ba za a samu wato a shigar lokacin la'asar ba, shigar lokacin la'asar ba zai shiga ba, a afuwan, shigar lokacin isha ba zai shiga ba sai alfijir ya fito. Rana ta faɗi, tana faɗuwa kana ganin shafaƙi. Shafaƙi ba sai ya ɓace ba lokacin isha yake shigowa? To kafin shafaƙi ya wuce, alfijir ya keto. A inda ma ake da dare da rana ɗin kenan. Kafin a shafaq ya fito, alfijir ya keto. To sai waɗansu malaman Hanafiya suka ce sallar isha ta faɗi don babu lokacinta, lokacinta bai shiga ba, kuma lokaci sababi ne na ibada. Tunda lokaci sababi ne na ibada, in babu sababi babu ibada. Sai suka ce ba za a yi sallar isha ba a lokacin, sai a yi sallar magariba, alfijir na fitowa sai a yi sallar isha, ai sai a yi sallar asuba. Sallar isha ba fita da lokaci. Wannan kauli ne a mazhabar Hanafiya wanda a mai Fathul Qadir a hashiyar Ibn Abidin ya ambace shi, yayi raddi gare shi da kan cewar a tsaya akan kaulin Shafi'iyya shine yafi. Sai su duba waje wanda yake mafi kusa da su inda shafaƙi yake bacewa, sai su yi amfani da lokacinsu, su ce to in lokacin yayi sai su yi sallar isha. Idan tsakanin faɗuwar rana da ke da ɓuyan shafaƙi a can wajen awa 1 ne, to sai su ga miƙidarin awa 1 sai su yi sallar isha. Haka zalika in aka kai wajen da ranar ba ta faɗuwa, sai a duba miƙidarin lokacin tsakanin magariba da isha nawa ne a inda lokutan sallan suke bayyana. Tsakanin sallar isha da sallar asuba awa nawa ne? Tsakanin sallar asuba da sallar azahar awa nawa ne? Tsakanin sallar azahar da sallar la'asar awa nawa ne?
A wuri wanda yake mafi kusa da inda ake samun lokutan sallah guda biyar, to sai a aiki da su. To waɗansu suka ce wannan shine mustaqarrin laha ga gabas, ga arewa. Kudu kuma shine mustaqarrin laha, lokacin da zai zamanto kuma rana ta yi can kudu, inda suke arewa su kuma ba sa ganin rana, sai su kwana da kwanaki suna cikin duhu, rana ba taɓa fitowa gare su ba, za su taɓa ganin rana ba. Kamar ko kwanan nan shi da tsawo za a yi sallar isha ƙarfe 11 na dare, amma ba za a yi sallar asuba ba. Afwan, za a yi sallar magariba ƙarfe 4, ƙarfe 4 rana take faɗuwa a yi sallar magariba, amma ba za a yi sallar asuba ba sai ƙarfe 7 na safe, sai ƙarfe 7 na safe. Saboda haka azumi zai zamanto wato daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 4 gabaki ɗaya azumin zai zamanto awa 9 da ƙarfe 7. To akwai wanda su kuma gabaki ɗaya ma babu ma ranar, ba ma ta fitowa, ba ma ta fitowa, ko kuma ɗan fitowar da za ta yi kaɗan ne. Suna yin buɗe baki, suna yin buɗe baki, suna yin ashan tarawi, tarawi ɗinsu ba za su iya mai tsawo ba, don tsakanin buɗe baki da sallar asuba ba zai fi awa 2 ba. Saboda haka suna yin tarawi, za a yi sauri a yi buɗe, a yi sahur, saboda za a yi azuminsu suna yi awa 22, haka suke azumi, ko ma sama da haka. Amma cikin ikon Allah, saboda babu rana, saboda babu rana azumin ba wahala. Azumin ba wahala saboda babu rana. To almuhim, wannan duk wannan canjin yana zuwa ne saboda matabbata da Allah ya sanya ma rana. Waɗansu kuma suka ce almustaqar na rana, kamar yadda Hassan al-Basri ya ce, su ne rana tana da masaukai guda 360, su ne wuraren da shi ne adadin kwanakin shekara 360 a kalandar musulunci, 365 dai haka yake a listin da wannan ai lissafi ne, convention ne, 365, ai ba duk shekara ce 365 ba, akwai 'yan ƙarin awoyi, shi yasa bayan kowane shekara 4 sai a ƙara leap year ta zama to 366. To 365 ɗin nan kullum inda rana take fitowa daban da inda ta fito jiya, daban da inda za ta fito gobe, kuma ba ta canzawa, lissafin baya canzawa. Shi yasa ake iya kalanda. Kagan ake kalanda a yau ran da rana ta fito, yau 5 ga watan March na wannan shekara, in ka duba 5 ga watan March na bara, yanda ta fito ƙarfe 6 da minti 39, haka nan ta fito bara ƙarfe 6 da minti 39, ba za ta canza ba. To ka duba irin wannan, waye isa ya irin wannan? Waye isa ya wannan? Kuma ka duba fa, wannan ba ana maganar jet ne, jirgi ba mai tashi ya sauka, wanda kana ganinsa za ka iya ganinsa ta kamera. Wannan ana maganar da kai da abin da kamal da kai da komai da komai da tunanin naka da dukkan gadgets ɗin naka, ku ne kuke tafiyan, ku ne aka lissafa ku a haka, ku ne aka sa akan lissafi. Kai da zaka tsaya kai lissafin, akan lissafin kake. Kai Allah ya lissafa ya tsara abin nasa yadda yake. To wannan bai isa ya zama to aya gare ka ba. To shi yasa sai Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan wato awo ne na sarki wanda yake mabuwayi, yana da ƙarfi yayi haka din. Al'alim masani, ya san lissafi, shi ya halicci lissafi jalla wa ala. Kuma ga izza, don wani shine yake da iko ya sanya ranar ta tafi a haka. Waɗanne forces ne Allah ya sanya duk ya hore su, ga sunan suna tafiya, ba ka ganin su, ba ka ganin su, amma ya hore su suna tafiya a haka. Rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha. A ginshike da kuke ganin sa ba. Wal qamara qaddarnahu manazil, wata shi kuma mun wato mun kaddara masa manazil, masaukai. Shi ma wata yana da masaukansa guda 28, aka zai bi masauki bayan masauki. Shi muna gani yadda masaukan suke, Zai fito ka ji an ce ga jinjirin wata. Shi za ka ga ana ta musu wannan fitowar yau ne, wannan fitowar jiya ne. To domin manazil ne ba za ka gansu ba, amma daga tafiyar watar haka suke. Hatta ada kal urjunil qadim, har ka ga ya koma kamar tankar dabino, tsohon da tankar dabino, tankar dabino reshenta yayin da ya zamanto ya bushe, busasshe, haka za ka gan shi ya lankwashe. Kamar yadda wata yake daga farko haka daga ƙarshe, in ka kalle shi a gabas haka za ka ga kamar wanda bai sani ba sai ce an ga wata, ya ɗauka ana duban wata ta gabas ne, bai san ta arewa ake, ta yamma ake duban wata ba. Amma a ƙarshen wata kafin ya ɓuya, don yakan ɓuya kwana ɗaya ko biyu, kafin ya ɓuya haka za ka ga ya koma kamar yadda jinjirin wata yake fitowa, wannan lankwasashen da baki biyu ɗin, haka za ka gan shi a jihar gabas. Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, rana baya yiwuwa a gare ta ta riski wata, wato ta haɗe tare da shi yanda zai zamanto wato a ta bice ganinsa, ya zamanto lokacin da sultaninsa zai bayyana, lokacin da hasken wata zai zo, rana ta ce kai wata tsaya, lokacin ka bai yi ba sai na ƙara, ta ci gaba, watan ko ya bayyana a kasa ganin haskensa, lokacinsa ne amma rana ta hana shi, wannan ba zai yiwu ba. Tafiyar haka suke yi, wata ba zai fito da sultaninsa da haskensa ba sai rana ta tafi. In banda haka ai wata yana nan yana tafiya. Yanzu da kamar a ce za a rufe mana rana a inda take, za a rufe mana rana a inda take, za mu ga inda wata yake, yana nan yana tafiya, amma ba da sultanin nasa saboda lokacin na rana ne. Walal lailu sabiqun nahar, haka nan dare ba zai riga wata, ba zai riga wuni ba. Wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne daga cikin su yana linƙaya ne a cikin falaki. Alfalak shine orbit, wato da'ira ce da abubuwa suke tafiya. Abubuwa suna tafiya a cikin da'ira a cikin halittar Allah baki ɗaya, saboda yanda Allah ya tsara gravitational pull. Allah ya sanya halitta wannan na jan wannan, wannan na riƙe wannan. Saboda haka haka suke juyawa, ba tafiya suke a straight line ba. Saboda tafiya a straight line ba zai yiwu ba saboda gravity, saboda kuma lokaci. Shi kansa lokaci shi ma wani amili ne wanda daga baya aka zo aka gano akan cewa yana tasiri akan yadda halittar wato a falaki yake, orbit. Kowane abu da ka gani, da rana da wata da dare da wuni, duk suna tafiya akan falaki ne. Allah kuma ya ce yasbahun, suna linƙaya, suna linƙaya suke yi, saboda abin da yake cikin sararin samaniya wato kamar ruwa ne, hawa ne, empty ne, babu wani abu, ba wani abu da yake riƙe rana, yake riƙe duniyan nan, kamar linƙaya take. Kamar yadda mutum zai rinƙa linƙaya a cikin ruwa, to duniya a cikin sararin samaniya haka take linƙaya. Wata a sararin samaniya haka yake linƙaya na kewaye duniya. Rana haka take linƙaya tana kewayawa akan orbit ɗinta tare da Milky Way a cikin galaxy ɗin da take ciki. Kowanne yana cikin falakinsa. Kuma wannan abin da yanzu idan mutum zai shiga cikin ilimin sai ya ga abubuwan ban mamakin Allah. To abin da ya fi komai, abin da ya fi wannan ban mamaki shine waɗanda suke karanta wannan ilimin amma ba sa imani. Suke karanta wannan ilimin amma suka zamanto jagororin ilhadi da ƙaryata Allah. Su suka fi kowa cancantan su imani da Allah. Amma fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba idanuwa ne suke makancewa ba, zukata da ke cikin kiraza su ne suke mutuwa, su ne suke makancewa. Na'am. Na'am. Eh, yanda ya danganta da lokacin. Ranar bazara da ranar sanyi duk daban take, yadda take fitowa daban ne. Yadda duk take fitowa daban ne. Kuma a shi kansa ma yadda za ka ga in ta tashi fitowa tana fitowa da jaɗin nan.
Sannan kuma kafin ta zo kuma ta zamanto ta yi garjin rana yadda ba za ka iya ganin ta ba. Haka zalika wajen faɗuwarta. Duk wannan physics ne a cikin wannan. Na'am.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Kuma aya ce a gare su cewa mun ɗauki zurriyarsu, wato ƴaƴayensu, a fil fulkil mashhun, a cikin wato jiragen ruwa waɗanda aka yi musu makara da kaya da mutane, wato aka cika su, ga su cike suke da mutane da kayayyaki, amma kuma gashi nan suna tafiya, Allah ya ɗauke su a cikin ruwa. Yau da yanda tsarin ruwa yake, yanda Allah ya halicci ruwa, density ɗinsa ba haka yake ba, jirgin ruwa ba zai iya tafiya ba, ko bai nutse ba, ba zai iya tafiya ba. Abin da yake sanya shi yake tafiya shine abin da Archimedes ya gano, Archimedes principle. Ya gano density ɗin ruwa. Abin da ya sa kenan abubuwa masu nauyi suke limewa, amma kuma waɗansu abubuwan za su iya zama a cikin ruwa ɗin, saboda akwai thrust na ruwa wanda yake ɗagawa, wanda yake shine yake balancing ɗin nauyin da yake ƙasa. In aka samu daidaito tsakanin nauyin da kuma ƙarfin ruwan da yake tasowa, shine sai abin ya tsaya a saman ruwa kuma zai iya yin tafiya. To wannan aya ne. Babu abin da yake ɗaukan kaya a ban ƙasa irin jiragen ruwa. Ka ga yadda yake ɗaukan kwantenoni, kwantenoni irin na China wanda za ka ga an ɗauko su ga sunan kamar gidaje. To Allah ya ce aya ne gare su, mun ɗauki zurriyarsu, zurriyar bani Adam, ai ‘ya'yansu. An ce wannan ishara ne akan cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki zurriyar bani Adam tare da annabi Nuh a cikin kwale-kwale wanda aka makere shi da halittun Allah. To wannan aya ne cewa Allah ya halakar da abin da ke bayan ƙasa na wannan lokacin, illa annabi Nuhu da wanda suke tare da shi da zurriyarsu. Sai ya zamanto wannan shine tsirar da aka yi ma zurriyarsu, ya zamanto inda ba don wannan ba da gabaki ɗaya an halakar da su. Shi yasa sai Allah ya ce wa inna sha'nu ghuriquhum, in muka so sai mu nutsar da su. Da Allah ya nutsar da mutane da ba a yi zuriya, da ba a same mu ba gabaki ɗaya. Yace wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma muka halitta musu daga abin da yake tamkarsa abin da za su rinka hawa, abin da yake kamar jiragen ruwan wanda za su rinka hawa. Allah ya halicci ababen hawa kamar wato jiragen ruwa, su ne kamar raƙumi. Kun san raƙuma ana ce musu jirgin ruwan ban ƙasa, safinatul bar haka ake ce ma raƙumi. To amma Allah nan kaga bai ambace da kawo misali ba, sai ya ce min mithlihi, abin da ke kama da jirgin ruwa wanda za su rinka hawa. Yau gashi nan ana da spaceship, jirgin ruwan sararin samaniya, ko ba haka ba? Ba sun kira shi jirgin ruwa ba, spaceship haka suke kiransa. Jirgin ruwan da yake tafiya, da ake yin sa yake tafiya sararin samaniya, ya tafi wata ko kuma ya ta iyo, ya ta kewayawa ya ta kewaye duniya da kuma sauran halittu. Jiragen ruwa, ai jiragen sama kamar jirgin ruwa ne, Allah ne ya halicce su. Wa inna sha'nu ghuriquhum, idan muka zo sai mu nutsar da su, sai mu nutsar da su a cikin teku din. Fala sariha lahum, babu wani wanda yake zai kawo musu ɗauki, wala hum yunqadhun, kuma su ba za a tsirtar da su daga mutuwa ba. In ka shiga cikin jirgin ruwa ko ka shiga cikin jirgin sama ne za ka ga tashin hankali. Wani bawan Allah ya ce, ka san ko lalacewa mota ta yi za ka tsaya kai fakin a hanya ka gyara, amma in jirgin ruwa, in jirgin sama ya lalace, ina za ka yi fakin? In Allah kaga sai Allah kenan, sai Allah kawai.
Illa rahmatan minna, sai dai rahama, sai dai saboda rahama daga gare mu, wa mata'an ila hin, kuma saboda jin daɗi har ya zuwa ga wani lokaci. In ajalin bai yi ba, sai ga Allah ya kawo cikin rahamarsa an hau an sauka lafiya. Shi yasa in aka hau, shi yasa ake so irin wannan hadarin daga cikin alwalar mustahabbi da ake so a yi shine alwalar in za a hau jirgin ruwa. To haka in za a hau jirgin sama, ka shiga da alwalarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ƴan uwanmu da suke neman addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwanmu Malam Ismail, Allah ka ba Sanata Muhammad Bello, tsohon Sanata Muhammad Bello yana kwance ba lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Malam Abdulwahab ma Allah ka inganta masa lafiya. Akwai masu neman addu'a akan harkokinsu wanda suke cikin matsi da tsanani, Allah ka yaye musu, Allah ka yassare musu al'amuransu, Allah ka sanya musu sauƙi a cikin wahalarsu, Allah ka sanya musu mafita a cikin kuncinsu, Allah ka sanya musu yayewa a cikin bala'in da yake damunsu. Akwai wanda yake dukkan waɗanda suke ba su da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Gida da asibiti duk Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu kuma Allah ka inganta mana lafiya.
Amin.
Allah ka sanya mu a cikin salihan bayinka.
Amin.
Allah ka yi mana muwafaka a cikin wannan wata na Ramadan.
Amin, ya Rab.
Allah ka yaye mu ƴan uwanmu tsanani da suke ciki.
Amin.
Ƴan uwanmu da suke Falasɗin, Allah ka yaye musu wannan tsanani.
Amin, ya Rab. Amin.
Allah ka yaye musu.
Amin.
Allah ka taimake su akan maƙiyansu.
Amin, ya Rab.
Allah ka taimake su akan azzaluman Yahudawa.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba da nasara akan rundunonin Yahudu.
Amin, ya Rab. Amin.
Allah ka ba mu musulmi nasara akan su.
Amin.
Allah ka yaye mana kuncin da ake ciki a wannan al'umma tamu.
Amin.
Musamman ƴan uwanmu da ke jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da waɗansu ɓangarori na Kaduna da Niger, muna roƙonka Allah ka yaye musu.
Amin, ya Rab.
Allah ka yi mana maganin wannan fitina.
Amin.
Allah wannan tashin hankali da barazana da muke fuskanta ta zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin.
Amin, ya Rab.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka yaye mana hauhawar farashi.
Amin.
Allah ka sanya albarka a cikin mudunmu.
Amin.
Allah ka sanya albarka a cikin kwanan awanmu.
Amin.
Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin rayuwarmu.
Amin.
Ka sanya albarka a cikin iliminmu.
Amin.
Ka sanya albarka a cikin dukiyoyinmu. Ka sanya albarka a cikin zuriyarmu. Ka sanya albarka a cikin iyalanmu.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. In Allah ya kai mu gobe, akwai wayanda daktoci da suke ba da magani na ulcer wanda suka saba duk shekara suna zuwa su bayar. Don Allah ya kai mu gobe za su zo su bayar. Da kati na likita sai ya zo da shi. Assalamu alaikum.